Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa.
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba.
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, butul kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Lafiya Hauwa. La ilaha illallah.
Abin na haddace fuska. Wato wannan yaron shine aljani.
Yaro kuma? Wannan yaron? A kai wannan kan na shekarun da kan nan yake mamaki. Hawa da zalunci.
Yaron antina ne fa.
Yaron ma?
Antina su fa suka riƙe yaro na a lokacin da nake tsohon gidan mijina.
What do you
Umma.
Wai kaka ce, yau za ta yi mana wanka ba. Yau kwanan mu uku kuma ba ya mana wanka ba. Amma jiki na sai wani irin abinci.
To shikenan ƴaƴan umma, mu je da muku wanka.
Wanka ki musu mai, ki musu mai. Wani ne?
Kaga, ƴaƴana ne, ko ba haka ba, ko ba zan iya ma ƴaƴana wanka ba? Kaga din Allah din Annabi ka daina takura musu. Kana ji na ko? Ƴaƴana sun ci sun sha ba dan kai ba, saboda haka dole na musu wanka. Duk abin da suke so dole na musu. Mu je na muku wanka.
Amma dai saboda Allah zai tsayin wannan zaki kuɗi.
Kai, ka san ko ni wace ce?
Na shina man, mace ce ke mai rauni, mai yawan tsokana, wacce ba za ta iya min komai ba.
Kai ƙaramin kwaro, ka yi kaɗan. Ni ce Ikilima, kuma babu wani wanda ya isa ya taka ni kwana lafiya. Ka duba ka gani nan duk eka ta ce, kuma ina da yawan yara. Yanzu baka ji tsoro ba?
Shi ya fi sauƙi a gare ni. Yawan mutanenki ba zai bani tsoro ba. Sannan ne ma zan nuna jarumtakata. Su fito, ni kuma in bubbuge su.
Lallai jarumtakarka ta burge ni. Ko da ma ba za ka iya da su ba, ka burge ni. Hakan kuma sai ya sa na ji ina son ka.
Ni kuma ba na son ki.
Ina son ka.
Ba na son ki.
Ina son ka.
Ba na son ki.
Wai ni wane ne wancan? Wane ne shi? Oho mani fa kika ce.
Zainab, kina ji ba? Da za ki haɗa ni da ƙawarki na Imara, kin gama mun komai a rayuwa.
Kai, ka rufa kanka asiri idan kuma so kake ka mutu ga hanya na.
Kina ji, babu wani wanda mutum zai mutu in ban da babansa.
Ala, kai naka kwanan ya ƙare, dan da alama ka fara cin bashin takardu. Shi isa har kake son Nabila.
Kina ji Zainab, kawai abin da nake so ki haɗa ni da ita kawai, saura ya rage nawa kawai. Kun gane?
Babu ruwa na, ba za ka gane bashin
Zainab, Zainab.
Na ce ka dinga zuwa gidanmu. Zuciyata tana buƙatar haka. To amma idan ka amsa, sai ka ƙi zuwa. Me yasa ne?
Gaskiya tsoro ne yake hana ni zuwa gidanku. Dan daga ranar da mahaifinki ya san ina soyayya da ke, to ni ma ta ƙare.
Ashe kai ba masoyin gaskiya ba ne. Ni zan iya rasa rayuwata akan soyayyarka. To amma me yasa kai ba za ka iya rasa rayuwanka akan soyayyata ba?
Zan iya mutuwa saboda ki. To amma daga ranar da na mutu saboda ke, ke za ki ci gaba soyayya da wani ne.
Na yi maka alƙawari zan cika raina da kai. Kuma zuciyata za ta zama cunkus da soyayyarka. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba. Yanayin tausayi da yanayin jin ƙai shi ya dace a gun mace, ba wani jijji da kai ba.
Ke dakata, an gaya miki kowace mace ce take da rauni? In za a tara maza 100 da kyar za a sami irin halina. Mahaukaciyar banza, ke kin isa ki buɗe baki ki ce mu?
Mazan ma masu hali irin naki ya suka ƙare, birki da ke mace.
Ke? Yayi ba dai ke kan ƴar uwata ba ne da na kashe ki. Shiga gidan Allah.
Kika mare ni? Kika mare ni?
An mare ki ko za ki rama ne?
Kika mare ni?
Rama? Za ki rama ne?
Za ki gani.
Lalle yau ashe zaka ci ubanka.
An gaya maka Musa anninka dai? Ko mu daidai ƙaranka ne?
Dama so nake yi maka wani abu. Na gani da Ikilima babu duk kai ka biyu. Amma sai na kuma kana nuna bambanci a tsakanin ka fi son Ikilima ba ka son wani laifi ne.
A'a, ba haka ba ne. Ke ma ina son ki. Amma son da nake Ikilima daban yake. Saboda Ikilima tana da zuciya irin tawa. Tana da niyya irin tawa. Tana da ƙuduri irin nawa. Tana da taurin zuciya. Kamar yadda nake da ita. Shi sa nake son ta.
Amma ba wai na ce wai wani abu ba, amma ba kana ga wannan irin abubuwan da kake yi ba gaskiya.
Eh? Me yake cewa? Har ni za ki cewa ina yin wani abu mai kyau ko mara kyau? Wannan ƙudurin nawa ba don ku nake yi ba, ba shi ne gatan ku ba. Tirsasa mutum ya yi abin da nake so.
In ƙwace abin da nake so daga hannun mutum. In yaƙin hallaka shi. To ki cin ga miki. Ba zan taɓa barin wannan kadamin da nake kai ba. Tun kafin a haife, tun kafin ma a ce ma zan haifi ko iyayen nake wannan harka. Ba zan bar ta ba. Ina nan a kanta. Ba zan daina ba. Ba zan daina ba. Tashi ki bani kuje.
Yawa mai gida, dama shi ne wanda aka biyo shi 150. Yawa sai Gambo shi ne mai 230.
To.
Yawa sai Ibrahim shi ne wanda aka biyo shi kuma 900,000. To amma Ibrahim kwanakin baya ya ɗan yi asara.
Kai! Aiki na saka! Ba neman shawarar ka nake ba. Aiki muka saka. Zan iya bar wa namiji wata, ba zan iya bar mar dukiyata ba. Domin kuwa tun ina yaro mahaifina ya rasu. Ina gani na bar uwata ta wani wanda shine ya sa ni a cikin wannan sana'a. Sai dai kash, kai cona. Ban bi wurin ba da ya bani cewa a wannan sana'a ba a ba da bashi, gashi ina bayarwa. Don haka gobe da safe asubanci je Ibrahim ko ya ba da kuɗi ko kuma ku zo mun da ransa. Kun fahimta? Ku kuma me kuke jira? Ku tafi mana. Kada wanda ya bacci, ku je ku yi asubanci. Kada wanda ya bacci.
Tambayar kanki zuciyarki idan babu shi ba za ki taɓa iya rayuwa. Yanzu ma ba a raye nake ba. Ki ɗauka tamkar gawa ce ni. Kuma nan ba da daɗewa ba, ni ma zan mutu. Domin ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da shi. Da gaske kike? To idan da gaske kike na alama, ki bar wannan zancen ba gaskiya ba. Ba ke kaɗai ba, mutane da yawa za su yi zargi. To amma idan na mutu, kin ga an yi biyu babu, kuma ban cimma burina ba. Lallai ni ina jiran wani lokaci wanda yake mai muhimmanci ne a rayuwa.
Yau da aka ga Ibrahim ya aka yi. Saboda Allah oga ne zo ka ba mu kuɗi. Ba mu kuɗi mana Ibrahim ya ne? Wani kuɗi ne yau ga ya ne? Ai wannan. A to haka kace to shi kenan.
A ce na nan ka lega ka ɗauka da ka shiga nan karɓa. Karɓa man.
To
Zo zagayo ta nan ajiye ka anan ka shiga ka karɓa.
Je ka ɗauki kuɗi.
Ga kuɗi shiga. Je ka ɗauki kuɗi. Eh. Ina kuɗin suke ne? Ina kuɗin suke? Kuɗin suke.
Ni na ga maka babban ƙarni.
Ka burge ni sosai. Kana da ƙarna.
Kai ku zo magana kuɗi.
A je a ga alhajin ba za a bara kuɗin ba, mu ba asara muka samu ba.
Wai shi ya je zai ɗauka. Shi ma da kansa ya zo.
Aikin banza aikin wofi.
A je a ga masa ni Odili na ce ba za a ba da kuɗin ba.
Ka gama harka wani. Kun san yadda za a yi.
Ya dake ku. Ɗaya, biyu, uku, ya dake ku.
Ku zo ku gaya mun ya dake ku, ba wai kun dake shi ba. Zamani ya lalace. Tun ya sha dauri ya sha tsimi. Laya guru. Kambu.
Aikin banza aikin gobe. Ibrahim, ka yi kuskure. Tun daga daka mun yara. A ba ni ban san wani akasi ba. Ka daka mun yara. Ka daka mun yara. Ka ce wani akasi. To wallahi ka yi babban kuskure. Sai mun saka bar wando ɗaya da kai. Eh? Za ka zo? To ka zo.
Mai gida, lallai wannan mara kunya ne, da kan zama zai zo.
Ai dole ku ne. Eh? Ya kana nan wajen wani dan iska zai zo yana mana wannan abu.
Zan gyara.
Eh? Me haka? Na ce menene haka? Waye ka gani a cikin ku ya ga zaki a cikin fushi a jeji lokacin da aka taba masa iyali? To ni ne zaki, ni ne zaki, ni ne zaki. Kuma Ibrahim ya zo a nan wajen ya zo, to zan hallaka.
Baba, kar ka samu damuwa. Yana zuwa ne zan karasa shi, ai wannan ɗan ƙaramin aiki ne. Kaka damu.
Allah ya miki albarka. Na gode da abin da kika yi. Don haka, newa Ibrahim alƙawari cewa idan ya zo nan zai san ya taɓa wanda ya fi shi galihu a doron ƙasan nan. Don haka yana zuwa ina so in ga kin ɗauke masa rai. Don haka yana zuwa ina so ki aiwatar da abin da kika yi.
Assalamu alaikum.
Kai?
Ke? Dama nan garin kike?
Ya haka? Ikilima?
Baba daman shine wannan gayan da kake jira ya zo?
Shine.
Baba shine fa gayan da na taɓa baka labari mun haɗu da shi a bakin ruwa. Sai wani abu ya faru daga wajen na ji ina son shi.
Kai wannan tashi tsaye mana.
A tsaye mana nake.
Da kana wani gugurin hanci kana faɗa. Dole ne idan uba yana hannu, ‘ya'ya saduda da abin da ke yi suka shiga ciki. Kun gane ko? Yanzu ina buƙatar ku saduda. Yi muku abin da nake so, ko kuma ta gana muku azaba domin hallaka ku zan yi.
Baba, Da ka san adadin rayukan da na kashe, da baka tsorata mu da wannan kalmar. Amma duk da na san makashin maza, maza kan ƙarshe, dan ka kashe ba wani abu ba ne a wajen.
Baba, gaban izini in ƙara mashi ruhun numfashinsa don na ga alamar wannan mai
Posta Beka?
Menene kuma Costa Rica, mai gida?
Posta Beka shine wani sinadarin fulawa, sinadarin foda wanda dukkan wani nau'in burodi ko kuma nau'in fulawa abun shi shishin da ake amfani da shi ana sa Posta Beka. Fanke, funkaso, kai in gaya maka har gurasa in ka je Kano da Posta Beka suke amfani. Domin haka yanzu ka tashi ka je mu je in kai ka yadda ake samun burodi mai ɗauke da sinadarin Posta Beka Improver Sachets.
Pasta Beka Improver za mu siya. Sinadari mai inganci don gyara biredi yayo laushi. Da me kuma? Yayyo danko, yayi mai ya fes fes. Haka. Yayyo auki Pasta Beka ƙarshe ce. Iye masu amfani da tablet gwamnati ta yi hani haka. Shi yasa aka kawo Pasta Beka mai inganci. Da ƙarin lafiya ta ba mu kuzari mai yawa. Haka. Akwai yamzan cikinta wanda ko da fulawa ta daɗe yana dawo da ɗanɗananta, ta dawo da ƙamshinta.
Gaskiya ne masoyana, masu gidajen biredi da masu yin cincin da masu yin sinasir, duk dai abin da ya shafi harka ta fulawa, ku dinga amfani da Fasta Baker Improver Sachet domin yana sa fulawa ta yi laushi, ta yi taushi wajen ci, ba za ka sha wahala ba ko da a ce cincin ne. Na gode.
Ina masoyana na duniya maza da mata, ina kiran ku da ku ringa amfani da abin da aka yi amfani da Pasta Baker Improver. Musamman ina kiran masu gidan biredi da masu gurasa da kuma masu funkaso da masu sinasir, ku yi amfani da
Fasta Baker Improver Sachet.
Sa ku tuntuɓe mu a saƙonmu ta yanar gizo-gizo kamar haka: pastabakergeneral11@gmail.com. Za ku iya samun bayanai kai tsaye. Pasta Baker Improver Sachets.
Na zo neman iri ne, neman wa hakimi iri a gidanka.
Wannan yaron Hamisu ba ɗan haki.